Tinubu ya ɓoye shirin cire tallafin man fetur don kada a sauya masa ra'ayi, in ji Kashim Shettima. Na jin daɗin yadda gwamnoni suka daina shan wahala wajen biyan ma'aikata albashi, a cewar Shugaba Tinubu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sallami mai horaswa Arne Slot. Ga cikakkun labaran tare da ni Salisu Ado Suleiman. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana cewa Shugaba Tinubu ya ɓoye aniyarsa ta cire tallafin man fetur a matsayin sirri na musamman domin gudun kada a matsa masa don ya sauya shawara. Shettima ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar girmamawa da gwamnonin jihohi suka kai wa Tinubu a gidansa da ke Legas domin taya shi murnar sallah da kuma cika shekaru 3 da gwamnatin ke kan mulki. Shettima ya bayyana wannan mataki na shugaban a matsayin jarumta, ƙarfin gwiwa da kuma hangen nesa, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cewar Shettima, Tinubu ya gaji ƙasar da tsarin tattalin arzikinta ya lalace matuƙa, wanda ke buƙatar ɗaukar tsauraran matakai domin gyara matsalolin da suka dabaibaye ta. Tsagin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya amince da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. An tabbatar da hakan ne a wani takaitaccen taron gangami da aka gudanar a Abuja, biyo bayan hana mambobin jam'iyyar shiga wurin da suka tsara gudanar da taron tun da fari, kamar yadda gidan talabijin na TVC ya rawaito. Taron, wanda bai wuce mintuna 20 ba, ya ƙare ne da miƙa takardar tsayawa takarar shugaban ƙasa ga Jonathan ta hannun ɗaya daga cikin makusantansa, Fred Agbedi, wanda ya karɓi takardar a madadinsa. Matakin na zuwa ne yayin da rikice-rikice ke ci gaba da dabaibaye PDP gabanin babban zaɓen 2027. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tattalin arzikin ƙasar na farfadowa, inda jihohi suka daina dogaro da tallafin gwamnatin tarayya domin biyan albashin ma'aikata. Tinubu ya bayyana haka ne yayin da yake karɓar bakuncin ƙungiyar gwamnonin Najeriya a ziyarar gaisuwar sallah da suka kai masa a gidansa da ke Legas, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Da yake waiwayar tafiyarsa zuwa kujerar shugabancin ƙasa, Tinubu ya bayyana cewa hanyar ta kasance mai cike da ƙalubale daga ɓangarori daban-daban. Haka kuma ya ce gwamnoni da dama sun tsaya masa duk da cewa ba su san takamaimai manufofin da gwamnatinsa za ta aiwatar ba idan ya hau mulki, yana mai yaba musu kan goya masa baya da suka yi. Najeriya ta kashe sama da dala biliyan 2 wajen shigo da kayayyakin abinci daga ƙasashen waje a shekarar 2025, kamar yadda sabbin bayanai daga babban bankin ƙasar suka nuna. Hakan na kunshe ne cikin wani sabon rahoton ƙididdiga da CBN ya fitar kan yadda ake gudanar da musayar kuɗaɗen ƙasashen waje a sassa daban-daban na tattalin arziki. Bayanan sun nuna cewa duk da Najeriya ta rage yawan buƙatar kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigo da abinci a shekarar 2025 idan aka kwatanta da shekarun baya, har yanzu ƙasar na matuƙar dogaro da abincin da ake shigowa da shi daga ƙetare. Shugaban ƙungiyar masu ƙananan kasuwanci na Najeriya, Femi Egbesola, ya ce yawan amfanin gona da ake samu a Najeriya har yanzu yana ƙasa da ma'aunin da ake samu a duniya saboda ƙalubalen da ake fuskanta waɗanda suka haɗar da tsaro, amfani da tsaffin kayan aiki da dai sauransu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sanar da sallamar mai horas da 'yan wasanta Arne Slot. Slot, wanda ya jagoranci Liverpool ta lashe gasar Firimiya a kakarsa ta farko, ya bar ƙungiyar duk da cewa da sauran shekara guda a kwantiragin shekaru 3 da ya rattaba lokacin da ya karɓi aikin. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da aka fitar a ranar Asabar, masu ƙungiyar sun gode wa Slot bisa gudunmawar da ya bayar a tsawon shekaru 2 da ya yana jagoranci, tare da bayyana cewa yanke shawarar rabuwa da shi abu ne mai wahala amma ya zama wajibi. Sanarwar ta kuma yaba masa kan ƙwarewa da kuma jajircewarsa, musamman a lokacin da ƙungiyar ta fuskanci jimami bayan rasuwar ɗan wasanta Diogo Jota. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su. Tinubu ya ɓoye shirin cire tallafin man fetur don kada a sauya masa ra'ayi, in ji Kashim Shettima. Na jin daɗin yadda gwamnoni suka daina shan wahala wajen biyan ma'aikata albashi, a cewar Shugaba Tinubu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sallami mai horaswa Arne Slot. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar labaran, sai dai da na gabatar Salisu Ado Suleiman nake fatan za mu ci gaba da kasancewa kalau.